بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ƙur'anin nan da ke tare da mu jama'a, abin takaici 'yan Shi'a ba su yarda da shi ba.
Sannan magana sa da ya ta cewa wato ainihin idan Mahadi ya zo zai fito da ƙur'anin wato da yake na gaskiya wanda Sayyidina Ali ya rubuta, kamar yadda ya faɗa, za mu ji a wannan bidiyon nashi.
To a cikin shafi na 661 ku sai ya ce a ƙarƙashin ainihin wato babu fadlil Qur'an, shi dai al-Imamu Ja'farin annahu qala, aka ce wai ya ce: fa idza qama al-qa'imu qara'a kitaballahi azza wa jalla ala hiddatin wa akhraja al-mushaf alladhi katabahu Ali alayhi salam. Yace in Mahadi ya zo zai fito da Qur'ani na gaskiya wanda Sayyidina Ali ya kwafe daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai ya ce da jama'ar zamanin shi: akhrajahu Ali alaihi salamu ila an-nas hina faraga minhu wa katabahu. Aliyu ne ya fito da mutane wannan Qur'ani sanda ya gama haddace shi, ya gama rubuta shi. Fa qala lahum, sai ya ce da su: hadha kitabullahi azza wa jalla kama anzalahu Allahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Sai ce da su: ai wannan shine littafin Allah kamar yadda Allah ya sauko annabi Muhammad. Jama'atuhu min al-lawhaini, na haɗa shi tun daga bango har zuwa bango. Faqalu, sai mutane wai sai su ainihin ce da Mahadi ko kuma su ce da Aliyu: huwa za indana mushafun jami'un fihi alquran. Sai ce ai mu muna da haɗaɗɗen Qur'ani cikakke izu 60, la hajata lana fihi, ba mu da buƙatar naka. Mahadin ya zo da nashi sai su ce ba mu da buƙatar naka, muna da Qur'anin mu izu 60. Faƙala, sai ya ce: ama wallahi ma tarawnahu ba'da yawmikum hadha. To tunda haka ne, daga yau ba ku sake ganin shi.
Wanda wannan magana ce ita ma ta tadilisi, kwata-kwata ya juya al'amarin ba wato ainihin yadda yake a haƙiƙaninsa ba. Sam sam sam, wato wannan al'amari ba haka yake ba yadda ya nuna shi. Me yasa? Na farko, wato shi kanshi sunan babin yana ƙaryata shi. Sunan babin babu fadlil Qur'an, babi ne fa da yake magana, ko in ce sunan littafin, duk da shi ya ce babu, amma kitabu fadlil Qur'an ne sunan littafin da ya buɗe, kitabu fadlil Qur'an, ruwayoyi ne na falal alqur'ani. To me ka littafin ruwayoyin tahrifi cikin wannan babin? Inda yana so ya kawo, kamar yadda na ce a Sheikhul Kulaini zai kawo me yake so ya kawo a wannan babin. Title ɗinsa yana bayanin ruwayoyin da zai kawo. Wannan babin ko wato ainihin kitabu fadlil Qur'an ne, sannan babin nawadir ne ya kawo wannan yake magana. To amma sai zamanto cewa ka juya ma'anarsa, ka nuna cewa wai wannan Qur'anin kake cewa wai in Imam Mahdi ya fito zai fito da Qur'anin Imam Ali alayhi salam. Sam sam sam, kwata kwata baka fahimci abin da ake nufi ba. Tadlisi kuke yi. Sunan babi yana ƙaryata ka. Sannan kuma menene wato abin da ake nufi da Qur'anin Imam Ali? Mushaf ɗin Imam Ali da ya rubuta, ba wai da aka canza ba ko wani abu daban. Cewa kowa ya san sahabbai kafin a tattare Qur'ani a mushafi ɗaya, ko kuma ya zamanto ko akwai sahabbai da suke da kwafi, kowane sahabi yana da kwafi, kamar Abdullahi bin Mas'ud yana kwafin wato mushafinsa, da sauran sahabbai akwai wasu suna da wato kwafi na mushaf ɗin, tabbatacce ne wannan. Shi ma Imam Ali alayhi salam yana da kwafi na Qur'aninsa, ba wani Qur'ani ba ne da ya bambanta da Qur'an da yake hannu. Na'am, ta yi tartibi ya bambanta, dama tattara Alqur'ani ijtihadi ne, ko tartibin surori ko juz'i da sauransu ya bambanta, amma ba yana nufin Qur'anin da Imam Ali shi ya rubuta shi ba. Kamar yadda tabbata Imam Ali ya rubuta Alqur'ani shi ma mai zaman kansa, wato ainihin rubutunsa, amma ba yana nufin cewa ya bambanta da Qur'anin da yake hannun mutane ba. A'a, shi ma da irin wato ya rubuta nashi da ta'aliki ne da tafsiri da yana bayani da ta'aliki da sauran irin wannan, wanda shine fitowar da ya ce bayan shahadar manzo Allah ya ce ga Qur'ani, aka ce ba za a karɓa ba. To shine ruwayoyin suke magana cewa menene, Imam Mahdi in ya tashi bayyana har zai bayyana wa zai fito da wannan Alqur'anin da Imam Ali ya rubuta. Ba wani Qur'ani ba ne daban zai zo da shi. A'a, ana magana Mushaf Ali, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake da mushaf, to shi ma Imam Ali yana da shi, wanda Ahlul Bait sun gaji wannan mushaf din. Shine abin da ake nufi. Amma ya nuna cewa wato ainihin yan Shi'a ba su yarda da Alqur'ani ba, sun ce wa Qur'ani yana hannun wato Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda wannan tadlisi ne da kwange yayi wa yan Shi'a. Sannan shi kanshi sunan babin bai karanta shi daidai ba, bai karanta shi daidai ba.
Saboda menene? Sunan littafin ya ce babu fadlil Qur'an, kamar yadda zamu ji.
A ƙarƙashin ainihin wato babu fadlil Qur'an.
Ba babu fadlil Qur'an bane, sunan kitabu fadlil Qur'an ne a cikin babun nawadir. Babun ma da ya faɗa ba a babun ruwaya take ba, kamar yadda idan muka koma wato ainihin a cikin Usulul Kafi za mu gani. Sannan kuma menene? A juzu'i na biyu, bai ma faɗi juzu'i na biyun ba. Sannan kuma wato ainihin ya karanta wato ala hidda.
Qara'a kitaballahi azza wa jalla ala hiddatin.
Ala hidda ya karanta, babu wani ala hidda a ruwayan, ala haddihi ne, kamar yadda in mun koma za mu gani. Aga bai faɗi sunan babi daidai ba, bai faɗi sunan duk, bai faɗa daidai ba. Shi yasa, saboda ba asalin littafin bane a hannunsa, littafi ne da aka wato tattara, wasu maƙiyan shi suka zazzaɓo ruwayan suke rubuta suna ba su. Ko da ya ɗaga ya ce ga littafin, ba shi bane a hannunsa. Ta yaya? Saboda za mu tabbatar da wannan shi ma wani lokacin, saboda duk littattafan da yake ɗaga za ga bangon daban, wato ainihin a littafin daban. Abin da yake tabbatar da bai karanta wato ainihin a sunan babin daidai ba, idan mun koma cikin Usulul Kafin, gashi a mujalladi na biyu a bugun da nake da shi, a shafi na wato ainihin shafi na 623, za mu ga ruwayar tana cikin babun nawadir ne a cikin kitabu fadlul Qur'an, ba kamar yadda ya faɗa ba a babu fadlul Qur'an. A cikin menene? Lambar ruwaya ta 23 a lambar babi, da kuma raƙami jami'i wanda shine na hadisin shine 3578. Za mu ga menene ruwaya abin da take cewa, wato fa idza qama alqa'imu alaihim salam, idan alqa'im wato ya bayyana, al-Imam Mahdi, qara'a kitaballahi azza wa jalla ala haddihi, zai karanta alqur'ani ala haddihi, amma zai cewa ala hidda. Me ala hidda? Ala haddihi ne a ruwaya. Sannan kuma menene? Wato ainihin babin da ya karanta wato ainihin babin nawadir ne, ba babu fadlul Qur'ana. Babu wani babu fadlul Qur'an, sai dai babu kitabu fadlul Qur'an, babun nawadir a cikin ruwayar take. Amma duk ya caccakuɗa al'amarin saboda tsabar wato ainihin dai shi dai ƙoƙarin sai wa shi'a sharri, ba ya ta haƙiƙin magana kafin ya naƙalto ta ba, wanda masu hankali dai suna ji suna bibiya, wato za su yi hukunci. Sannan wato wannan kenan ta fuska abubuwan da ya kakkawo. Sannan waɗannan ruwayoyin gabaki ɗaya da yake kawa wato na cewa 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba, ko 'yan Shi'a, duk abin da ka tumi Shi'a da shi, duk da mu wannan cewa wannan matsala musulmi ba za su fa'idantu da ita ba, maƙiya musulunci za su fa'idantu da ita. Wannan ya tumi da wannan da Qur'ani bai cika ba, wannan ya ce wannan bai yarda da Qur'ani. Mu ba ma tuma ku da ba ku yarda da Alƙur'ani ba, saboda mun san abu ne wanda ke tabbatacce a wajen dukkan musulmi, wannan Qur'ani shi aka saukawa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan matsala tattauna ta ba zai hidimta musulunci ba, sai dai maƙiya musulunci. Amma in kana tuhumar mu, mu ma za mu kawo a cikin littattafan ku mafiya inganci ruwayoyin da suke wato ainihin a nuni ga tacewa Qur'ani bai cika ba, ko akwai matsala fa a cikin Qur'anin nan da yake hannunmu. Wannan Sahihu Muslim ne, littafi wanda yake na biyu a daraja a wajen ku. A cikinsa akwai ruwayoyi da sauran sahahu da wato masanidu da wato sauran littattafanku na hadisai da majami'u, wanda sun tabbatar da wato akwai ruwayoyin da za a iya fahimtar tarihi da su. In mun ga dama za mu tuhume ku kamar yadda kake ɗaukowa kana fassara ba daidai ba a cikin littattafanmu, amma ba mu fassara ba daidai ba. Misali, a cikin wannan Sahihu Muslim ne, wato a cikin kitabul masajidi wa mawadi'is salati, babi na 36, babu dalili liman qala as-salatul wusta hiya salatul asri. A cikin wannan babin wato ya koro ainihin ruwaya a lamba ruwaya ta 669, yake cewa menene? Bayan ya koro isnadinsa, wa haddathana Yahya ibn Yahya Tamimi, har zuwa faɗinsa an Abi Yunusa maula Aisha, wato daga Abu Yunus wanda yake baran Aisha binta Abi Bakr, annahu qala, yake cewa amaratni Aisha an aktuba laha mushafan. Aisha ta umarce ni, ta nemi in rubuta mata wato mushaf, wato ta nemi in rubuta mata kwafi na Qur'ani. Ka duba fa anan, mushaf Aisha, amma mu sai ka fassara mushafu Fadima ka ce Qur'anin Fadima. Kenan ita ma Aisha anan mushafu Fadima, Aisha tana da Qur'ani.
Kenan in mu ma mun ga dama mu fassara, amma ba za mu yi mu na fassara ba yadda baka ka fassara namu. Za mu ce mushafu Fatima, wato kwafi na Alqur'ani na a mushafu Aisha. Wa qalat, da ta ce mai: idza balagta hadhihi al-aya fa'adhinni, idan ka zo kan wannan ayar ka kira ni yayin da kake kwafan min wannan, ka kwafan min Alqur'ani. Hafizu ala salawati was salatul wusta, in ka zo wannan aya to ka kirawo ni, wacce take cikin Suratul Baqara 238. Falamma balagtuha azantu, yake cewa da na zo rubuta wannan aya sai na kirawo ta. Fa'amlat alayya, sai ta yi min shifta ta ce in rubuta: hafizu ala salawati was salatul wusta wa salatul asri wa qumu lillahi qanitin. Haka yake a mushaf ɗinta. Aisha ta ce masa ka rubuta haka, wanda wannan aya akwai ta a cikin Alqur'ani? Babu ita yanzu a Qur'anin da yake hannun musulmi. To mu yanzu sai mu tuhume ku, mu ce muku ba ku yarda da Alqur'ani ba. Yadda ta rubuta, ta sa aka rubuta mata Alqur'ani, haka shi ma Imam Ali ya tattara Alqur'ani da ya fito da shi ba a karɓa ba, shine ya mai da shi ya zama gadon Ahlul Bait alaihi salam. Imam Mahdi zai bayyana da shi. Ba shine ba wai yana nufin wani Qur'ani ne Imam ɗan Shi'a suke da shi daban ba. Kuma gashi akwai a cikin irin littattafan ku, a littattafan ku akwai mafiya inganci ma. Amma mu ba za mu tume ku ba, wallahi ba za mu ce ba ku yarda da Alqur'ani ba, za mu muku adalci. Amma ruwayoyin nan akwai su, sai dai ba a dogaro da su ko a yi musu tawili ko wata fassara daban. To in dai za a iya musu tawili da fassara, me yasa mu ba za ku yi mana ba? Haka nan a cikin dai wannan littafi na Sahihu Muslim, a cikin wato Kitabun Rida, na littafin shayarwa, a babi wato ainihin na shida, babu tahrimi bi khamsi rada'at, a wato lambar, afwan, a cikin Kitabun Rada'at, babu rida, babu tahrim bi khamsi rada'at, yake cewa menene bayan ya koro isnadinsa: haddathana Yahya ibn Yahya qala qara'atu ala Malik an Abdullah ibn Abi Bakr an Amrata an Aishata annaha qalat, Amrata ta daga Aisha ta ce: kana fi ma unzila min alqur'ani, ya kasance na daga abin da aka saukar da Alqur'ani, ashru rada'atin ma'lumat yuharrimna, cewa shayarwa 10 wadda take kosarwa ita ce take haramta, wato take zamantowa ta haramta aka shayar 10, shayarwa 10 sanannu. Thumma nusikhna, sai ta ce wai sai aka shafa wannan ayoyi na ashra rada'at bi khamsi ma'lumatin, cewa suka dawo biyar. Fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wai sai manzo Allah ya wafati, wa hunna fi ma yuqra'u min alqur'ani, wanda wannan ayoyin ana karanta su a cikin Alqur'ani, cewa khamsa rada'at ana karanta su a cikin Alqur'ani, khamsi rada'at ana karanta su, ma'lumat ana karanta su a cikin Alqur'ani, wanda yanzu a cikin ba wanda ya sai ce akwai wannan ayoyin a Qur'ani. Amma gashi a Sahihu Muslim cewa Aisha ta rawaito cewa akwai su, ana karanta su har bayan Annabi ma, kanka cewa kafin Annabi, har bayan Annabi ta ce ana karantawa. Na'am, na san kun yi musu tafsiri, wani tafsirin an musu tawili, an masu tawili cewa a ai lokacin da ake karanta su ba a gama tattara Alqur'ani ba, mutane ba san an fassara su. Akwai wanda suka fassara haka, zai ɗauki haka wannan ma'ana hadisin. To in haka ne, mu me yasa ba za ka ce ruwayoyin da za ka iya fahimtar taharifi in sun tabbata akwai su a cikin littafin mu, mu me yasa ba ka yi mana adalci ba in ka samu irin wannan ruwayoyin wanda murguɗa fassara kai a ɗauka ma akwai su, sun inganta kuma sun cika duk wani sharaɗi, me yasa ba za ka yi musu tawili ba ko ka yi musu tafsiri wanda yake sahihi? Wanda wannan ya nuna rashin adalci, wato ku ba'ukum tajiru wa ba'u ghairukum la tajir. Wanda adalci shine ka yi wa kowa adalci, yadda zaka wa littattafan ka adalci, ka yi wa nausa adalci. Wanda wato ainihin mun faɗa cewa ruwayoyin taharifi na Alƙur'ani babu saɓani cewa Alƙur'ani bai jirkita, bai sauya ba, Allah ya kiyaye Alƙur'anin sa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan babu saɓani a ciki. To amma ruwayoyin taharifi duk ɓangarori za a iya samun su a wasu littattafai na ruwayoyi na littattafan hadisai. Ba ma an same shi kenan sai a hukunta wani ɓangare da su. Kuma akwai littattafan da za ka kawo a cikin littattafan ku, akwai wato a cikin Sahihu Muslim ɗin nan da muka karanta yanzu, akwai ruwayan cewa inna abi wa abaka finnar, ruwaya cewa inna abi wa abaka finnar, iyayen Annabi suna wuta. Amma ba dukan kuma ne ko yadda da wannan. A cikin Ahlus Sunna akwai masu wato wanda suke wannan ruwaya tawili ko su fassara ta da wasu fassarori. Ba ma ba adalci ba ne yanzu ce duk ƴan Ahlus Sunna sun yarda iyayen Annabi suna wuta.
Wannan kaga wato ainihin zalunci ne. To kaga bai kamata kai ma kai wani ba. Shi yasa dai muna ƙara maimaita waɗannan ruwayoyin na taharifi, ko da sun inganta, ko in ce zaka iya cewa ruwayoyin taharifi, ko dai ka sami masu rauni ne, ko garibai ne, ko ƙirƙirarrun ruwayoyi ne. Wanda suka inganta kuma zai zama to ba mu'tabarai bane ba, wanda ko dai ai tawilin su in za su karɓi tawili, ko ai musu tafsiri, ko ai hamlin su akan tahrifin ma'ana yake nufi, ba ana nufin Qur'anin hannun mu aka harrafa ba, a'a, fassara akwai wanda suka, duk wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayi ba bisa ka'idojin da yadda ake fassara Qur'ani ba, ya harrafa shi a ma'ana, amma ba tahrifi wato na lafazi ba. Wannan Qur'anin shi aka sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ta wannan fuska kenan. Idan kuma muka ɗauka wato ainihin sun inganta, kace haka, to ai akwai ruwayoyin da suka fita inganta da ƙarfi da yawa, da wato ainihin ta saba wa sunna qad'iyya, ta saba wa sira ta musulmi tun daga zamanin manzo Allah da irin inaya alqur'ani musulmi da suka yi wa alqur'ani zuwa yau da ake ciki, wato da kuma wasu ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya ce zai kiyaye alƙawarin, zai kiyaye alqur'ani, da sauran hadisai. Me yasa waɗannan duk za su yi karo da waɗannan ruwayoyi in sun tabbata? Balle ma ruwayoyi ne duk akwai magana a kansu, ko kuma akwai fassara da za a ba su kyakkyawar fassara, ba wai suna nufin alƙur'ani ya jirkita ba. Wannan bahasi da muke faɗa cewa wannan ba zai amfani wato ainihin wato musulunci ba, ka zo kai ta tuhuma waɗannan ba su yarda da alƙur'ani ba, ko waɗancan ba su yarda da alƙur'ani ba. Babu wanda zai amfana sai maƙiya musulunci, wanda alƙur'ani tabbatacce ne, ma'alumi ne, babu wani tahrifi a cikinsa. Shi aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma shine a hannun musulmi. In wasu ruwaye sun zo, to akwai magana a kansu, za a iya yi musu hamli ko kuma a fassara su ko a yi tawili, wanda shine adalci. Da haka masu hankali suna kallo, suna adalci cewa waɗannan mutanen duk sanda za su yi magana akan shi'anci, babu maganganu na adalci suke yi, maganganu ne wanda suke cike da jahilci da son zuciya, babu adalci a cikin waɗannan maganganu nasu. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mu dace mu kasance masu adalci akan kanmu ga wasu mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.